Dukkanin arewacin Najeriya babu wata jiha da za ta bada ƙuri'un da ƙaramar jihar Katsina za ta bada ma Asiwaju Bola Tinubu a wani zaɓen na 2027, domin al'ummar jihar Katsina muna tare da Tinubu, mun yi da Tinubu, mun yi da tsarukan shi. Yakubu Lado, sai dai ku rinka ɗaukar yara a social media kuna ba su kuɗi suna zuwa suna zagin mutane a social media, saboda kai baka da wani capacity, kai ka san cewa babu wata nasara da kake da ita. Shi ma Nura Khalil ɗin muna tabbatar da cewa ba za a ji ko ina ba, za a gan shi a jam'iyyar APC. Duk wani ɗan uwan suna na ɗan da haihuwa na cikin shi, jinin shi yana cikin gwamnatin nan. Muna ma Allah subhanahu wata'ala godiya da Allah ya azurta mu da samun shugaba jagora a jihar Katsina, ma'ana Malam Dikko Umar Radda, da yanda ya saita jihar Katsina wurin tabbatar da cewa ba a kashe kuɗaɗe sai bisa ƙa'ida. Wanda dukkanin mutumin da ya haɗa wannan magana ya ce ana almubazzaranci a gwamnatin jihar Katsina, haƙiƙanin gaskiya bai mu adalci ba, kuma bai taimake mu ba, kuma bai kyautata mu zato ba. Ba don wani abu ba, ba a taɓa wata gwamnati ba a arewacin Najeriya wacce take kula da tsintsini wurin tabbatar da cewa an kashe dukiyar al'umma bisa daidai, bisa nazari, bisa hankali, bisa ilimi. Don haka ga Malam Dikko Umar Radda ya ƙirƙiri hukumomi kala-kala domin tabbatar da cewa daidai approval idan za a baka sai an kai wannan hukumomin domin a tabbatar da cewa abin da aka faɗa ya yi daidai da abin da ka rubuto, ko kuma sun yi bincike sun gane cewa abin da ka rubuto ya daidai da abin da ake so a yi, sannan a bada approval domin a je a execute. Idan ka ɗauka wannan hukuma ta PISA tana ɗaya daga cikinsu, akwai hukuma ta SPIM, hukumar PISA wacce Honorable Usman Isiyaku ke jagoranta, wadda kowa riga san mutum ne mai aƙida, mutum ne mai tsantseni. Sannan da kuma ita wannan wadda PISA wacce Aminu Ida ke jagoranta, wacce ita kuma aikin ta shine ta tabbatar da cewa aikin da aka ce a yi an yi shi kan inganci da kan daidai. Ita kuma waccan hukuma ta PISA, aikin ta shine tabbatar da cewa abin da ka rubuto ka ce za ka yi, misali in ce zan gina kwalbati a ₦10,000 mai kaza mai kaza mai kaza, ita za ta je ta auna ta tabbatar da cewa abin da ka yi 10,000 ne ko 8,000 ko 7,000. Abin ta ba da recommendation shine mai girma gwamnati zai ba da approval a kai, domin a tabbatar da cewa gwamnatin jihar Katsina ta kashe kuɗin nan bisa daidai, bisa ƙa'ida, bisa amana. Idan ka ɗauka programs da ya dama waɗanda za su idan aka yi su a jiha za su iya cin kamar misalin biliyan 1, an yi su in different occasions. Za ga cewa Malam Dikko Umar ya tabbatar da cewa idan tura za a kawo su shi, za a kawo mutanen gida domin a tabbatar da cewa mutanen da suka yi 'yan gida ne sun zo sun yi wannan aiki, domin a ce abin da za a kashe na biliyan guda ɗaya an kashe miliyan 100 ta yi shi kuma aka samu result ɗin da ake so a samu.
Magana da ake ana magana cewa kamar maganganun da gwamna yake yawan yi musamman a wajen taruka, matsayin shi na gwamna, kamar ya kamata a ce ya rage ire-iren waɗannan maganganu.
Kamar waɗannan maganganu kenan?
Eh, misali waɗansu kalamai haka da yake amfani da su musamman an je wajen taruka.
Kamar wa'anne? Kamar wa'anne?
Ana magana cewa shi matsayin shi na shugaba ko matsayin shi na jagora a jiha, wasu maganganun bai kamata a ce ya hito musamman a wajen taron al'umma ba ya yi ire-iren waɗannan maganganu.
Ai Malam Abdullahi, ita hidimar huɗar siyasa, kurma baya yin siyasa. Dole kuma hidimar siyasa dole sai ana ma jama'a bayani, sai ana gamsar da mutane, ana faɗin masu maganganu abin da ke yiwuwa daga inda aka baro da inda ake kuma da inda aka nufa. Ba lalle ba ne ba kowa a ce idan aka faɗa mashi zai yarda. So amma at least mutane ka ba su information, ka sanar da su ga abin da kake ko kuma ga abin da kuma ga inda ka nufa. Ba laifi ba ne ba dan shugaba ya faɗi wannan. Kuma a hasali wannan shi ke nuna cewa shugaba ma na gari ne, kuma jajirtacce ne, kuma mutum ne mai ƙwazo wanda yake so ya kawo ci gaban al'umma.
Ina zargin da wasu ke yi cewa ko da kwangiloli da ake badawa kamar daga cikin gida ake gudanar da su.
To su waye cikin gida? Mu da muke da kamfanoni muna yin kwangiloli a matsayin mu na 'yan kwangila, mu ne cikin gida. Duk wani ɗan kwangila a jihar Katsina ka gaya mana ɗaya wanda ba taɓa ɗaukar kwangila aka bashi ba, haɗi mana ɗaya ka ce wani ba a taɓa bashi kwangila. Kowane ɗan kwangila in dai kai ɗan kwangila ne a jihar Katsina, sannan ne an ɗauki kwangila an baka. Kuma su waye 'yan cikin gidan wanda suke?
Kawai da ana zargin kamar wasu daga ciki ana kamar kura da fata akuya ne.
Ai ba za ka hana mutane su zargi ba, tunda ka ce zargi, ai ba za ka hana zargi ba. So amma abin da ke akwai meye gaskiyar zance? Ina ruwanmu da zargi mai zargi, za mu ƙyale mai zargi ne zargin shi, amma mu kuma ta aikin muke yi, abin da muka nufa shine ya za mu shiga cikin huɗa ayyukan alheri ma jihar Katsina, ya za mu taimaki 'ya'yan talakawa, ya za mu inganta musu rayuwa, ya za mu kawo ci gaba a jihar Katsina, ya za a yi ko da yaushe al'ummar jihar Katsina su rinka faɗin cewa yau ta hijiya. Mu shine kawai aikin gaban mu.
Sai dai masu azancin magana na cewa idan ka ji gangami da labari, wataƙila akwai ƙanshin gaskiya a ciki.
A'a, to ai kaga wanda yake tunanin akwai ƙanshin gaskiya sai ya je ya buɗo ta. Mu dai abin da muka sani muna kan daidai, kuma muna kyauta ma al'umma daidai gwargwadon mu a matsayin mu na ɗan adam. A gwamnatin Malam Dikko Umar ba mu ce 100% muke yi ba, amma mu muna tabbas, muna da assurance, muna da gamsuwa, muna da natsuwa cewa muna kan daidai kuma muna yin abin da shi ne daidai, muna kan daidai. A duk gwamnatin ta ce za ta yi 100% ba za ta yi kuskure ba, wannan ƙarya ce, wannan attribute ma ne na Allah subhanahu wataala. Dole mu yarda cewa mu 'yan adam ne, za mu iya kuskure nan da can, amma as long as shi gwamnan jihar Katsina ne kuma yana Kan shugabanta al'ummar jihar Katsina, to dole za mu san cewa wata ran zai iya yin kuskure a matsayin shi ɗan adam, wata ran kuma zai iya yin abin da zai saba ma ra'ayin al'umma. Amma yanzu dai ko kana so ko baka so, zaka ce jihar Katsina kwalliya tana ta biyan kuɗin sabulu. A 90% abubuwan da muke jihar Katsina, al'umma suna yabawa, suna jin daɗi, suna godiya. So kuma sauran inda ake ganin kamar an yi kuskuren, wanda mu mun yarda cewa za mu iya yin kuskura tunda yan adam ne, Allah subhanahu wataala mai gafara ne, muna neman gafara shi da yafe mu da sauran al'ummar jihar Katsina.
Sai dai an ma yi zargin cewa kamar akwai daga can baya akwai waɗansu masarautu da aka ƙara ƙirƙira a jihar Katsina ko kuma a masarautar Katsina da ta Daura. Wasu na zargin cewa kamar dama dan shi ɗan gwamna ya samu gurbi da yadda zai iya samun hakimci shi ma.
A'a, a to ai ni ban san masu faɗin mana magana ba da kace wasu na faɗi. Amma dai abin da muka sani shine shi sha'ani na shugabanci ko na sarauta. Shi dai wannan yaro, ko kana so ko baka so, mai girma hakimin Raɗa, a kowa riga san cewa jinin sarauta ne kuma ya gadi sarautar nan. So kuma shi sha'ani na shugabanci, Allah subhanahu wata'ala shi ke da mulki. Yau za ka yi ɗan ɗa ya zo ya zama kaza, kai baka zan ba. Yau za ka waye gari a ce kai dagaci ne, amma Allah mai ɗan ɗan sarki, ba abin da Allah ba yi. Sai ga wani ba ɗan ɗan kowa ba, Allah ya zo mai da shi gwamna ko mai da shugaban ƙasa. Allah subhanahu wata'ala ya gaji haka. So amma suna ita rayuwa ita ce ita hidima ta siyasa, ita hidima ta al'umma. In aka ce al'umma ake mulka, shine ana diba menene idan an yi shi zai alfani al'umma. Ko kana so ko baka so, ƙirƙirar wannan masarautar da aka yi ta gundumar Raɗa za ta taimaka min ita wannan karkara ta Raɗa, za ta ɗaga darajarta, za ta inganta rayuwar al'ummar, za ta ƙara faɗaɗa mata. Idan daidai da baƙi sun zo, Turawa ko wasu makamancin haka, suna da wurin sarakan da za su je su ga masarauta, su ga al'amura na al'ada da sauransu. Wannan shine.
Amma da can watakila duk ba a fahimci cewa ya cancanci a yi mata masarautar ba sai da shi gwamna ya
To ai sarki goma zamani goma, sai Allah subhanahu wata'ala ya kawo dama. Yanzu ko da yaushe mutanen da suke ta agitation, ai magana suke cewa kaza arewa ba ma arewa kaza ba ma arewa kaza ba. Duk wanda ya samu yana so kyautata ma gurin shi ne kafin ya tafi next wuri. Al'ummar jihar Katsina, wajibi ne Malam Dikko Umar yana dama ya kyauta ma kowane area. So amma ake cewa gyara da gida yake fara. Dole idan kana so ka zama mutumin kirki, dole sai ka fara tsaftace jikinka, gyara jikinka kafin ka je ka nuna ma al'umma cewa kai mutumin kirki ne. So don haka aikan da ake yi, ita ma gundumar nan ta Raɗa cikin ƙaramar hukumar Charanchi kuma cikin jihar Katsina, ba laifi ba ne idan an je an yi aikin alkhairi a wurin. Kuma bayan ita yanzu idan ka ɗauka a masarauta, ita kaɗai aka masarauta a ƙaramar hukumar nan a jihar nan, wurare nawa aka ƙirƙiri masarautu? So don haka abubuwa na alkhairi kawai saboda shi yana da alaƙa, yaron yana da alaƙa da mai girma gwamna ne, shi ne kawai dalilin mutane suke magana. Amma ba dan ana cewa ba ce ta ba. Ai ko ina akwai. Zai da ka ɗauka ni ƙaramar hukuma ta Jibiya, ai district biyu ce gare mu, muna da ɗara, muna da ƙaramar hukumar Jibiya. Idan ka ɗau Kaita akwai, Kaita akwai Dankama, haka duk wuraren da suke da abubuwan nan.
Amma ita Charanchi me yasa take da guda uku?
A'a, ai misali abin da ke akwai, ita kanta Raɗa ai ana ganin cewa ta cancanta kuma tana da girman da yanzu Allah ya kawo mata abubuwa, ga makarantu an yi, ga abubuwa na more rayuwa da yawa a cikin garin, ya kamata a ƙarfa ta.
So amma yanzu misali shi garin Raɗai hakimi ya fi buƙata ko akwai wasu abubuwa da ya fi buƙata kafin hakimi?
Abin da ya kamata a yi ƙaramar hukumar Raɗa an yi. Kuma kai a matsayin kan ɗan jarida ka je ka zagaya birni da ƙauye, cikin lungu da saƙo a cikin gundumar Raɗa, ka ji ra'ayoyin al'umma, kuma ka kalla da kanka, ka zagaya ka gani a cikin garin. A kahin Malam Dikko Umar Raɗa ya zama gwamnan jihar Katsina, ya Raɗa take kuma yanzu ya take, sai ka mu hukunci kuma kai hisabi, kai mai hisabi da abin da baka yi.
Amma ana zargin cewa kamar musamman bayan an bada wannan sarauta, an zo an lumshe ido, an zuƙaƙa wasu kuɗi haka, an gina wata masarauta a cikin garin.
A to abin da ke akwai, ita dai masarauta in babu ita, duk lokacin da aka ba da sarauta dole a zo a gina mutane masarauta, dole a zo a gina ta. Da aka kira masarauta aka ba da, dole a gina ta. Kuma ba da kare kwaro ba da bara bara za a yi ba. Alhakin gwamnati ne ta gina masarauta, kamar yadda kasancewa tana sayan motoci ta ba sarakai, kamar yadda kasancewa tana sayan abubuwa ta ba sarakai. Dan an gina masarauta an gina sabon hakimi, dole a gina masa sabon hakimi, tunda ba da kuɗi shi zai gina masarauta ba. Tunda masarauta an gina ta ba tashi bace ba, idan ya mutu wani zai zo gada ya sarauta a wurin.
Cikin aljihun gwamnatin jiha kenan.
Haka ake ko ina yi, haka ake ko ina.
Yanzu misali idan a ku jam'iyyar APC mai mulki a jihar Katsina, idan duk kuna da waɗannan, musamman har 'yan adawa ma sun fito suna maganganu kan wannan, ya za ku tunkari zaɓen 2027?
Yau wane ne dan adawa? Wane ne dan adawa? Mutum ɗaya ne na je ya magana, Nura Khalil. Amma a ce Nura Khalil yana irin wannan magana, kaga ai bai kyauta ma kanshi ba, bai kyauta ma shekarun shi ba, bai kyauta ma girman shi ba.
Amma dai yana cikin dattawan jihar.
Abin da ke akwai, to ai kila girman ne, girman ne kila sai girman ne.
Girman jiki?
Ya to yawwa, to ka gane. So abin da ke akwai, mu kiran mu ga al'umma shine su ci gaba da taya Malam Nura Khalil addu'a, Allah ka bashi lafiya, Allah ka ƙara mashi lafiya a jikin shi.
Ƙaramar hukumar shi ta Bakori, ya gaya mai wata uwa ya cina nama al'ummar shi. Daidai da titin da Bashima ya bashi na ƙaramar hukumar Huntuwa, titin zai kai cikin garin Huntuwa, an bashi kuɗin ya cinye lokacin da consultant. An ɗauki shi ma ya zo ya ƙara ɗauka, mai girma Aminu Bello Masari ya ƙara ɗauka aikin da ya bashi ya cinye kuɗin nan. So wannan mutum yana da bakin magana mu a wurin mu? So mutumin nan baya kan daidai, ba kan daidai yake ba. Mu kira mu ga al'umma shine su taya shi addu'a, Allah ka bashi lafiya. Dan haka mu ga ɗan uwan yana cikin wani ibtila'i na rayuwa ko na cikin jarabawa, mu a ƙoƙarin mu shine ya za mu sanya shi addu'a. So don haka al'ummar jihar Katsina, yadda suka saba ba mu goyon baya, muna godiya da yadda suke ba gwamnatin Malam Dikko Umar Radda. Kuma irin wannan maganganun da suke yi, irin masu hankalin irin su wanda za su yi irin wannan maganganun, to muna kiran su fahimci cewa shi wannan bawan Allah ya san. Don haka al'ummar jihar Katsina, kowa ya riga san cewa Malam Dikko Umar da suke goyon bayan shi. Al'ummar jihar Katsina sun yarda, sun gamsu, sun natsu da salon shugabanci da jagorancin Malam Dikko Umar Radda. Al'ummar jihar Katsina sun ɗauki mandate ɗinsu kuma suna ci gaba da mashi addu'a tare da goya mashi baya wurin ganin cewa ya za a yi soke nauyin al'umma. Amma a ce irin wani tsarka da su Yakubu Lado suke, ai lalacewa ce. Yakubu Lado, sai dai ku rinka ɗaukar yara in social media kuna ba su kuɗi, suna zuwa suna zagin mutane a social media, saboda kai baka da wani capacity, kai ka san cewa babu wata nasara da kake da ita. To mu abin da yasa ba ma faɗa, saboda mai nasara shi baya faɗa, mai abin faɗa kuma baya faɗa. Amma mu abin da muka haɗi, kamar irin maganganun da mai girma gwamnati da muka tai kan a ƙaramar hukumar Batsari, ya ce mu da ayyukan alkhairin da muka shimfiɗa da shi za mu campaign, da ayyukan da muka yi ba labari ba, ba da alƙawari ba, a ayyukan da muka haɗi muka je ƙaramar hukuma, misali ta ƙaramar hukuma ta Jibiya, za mu ce mun yi kaza, mun yi kaza, mun yi kaza, mun yi kaza na alkhairi. Al'ummar jihar Katsina a ƙaramar hukuma ta Jibiya ya rage musu ko su zaɓe mu ko kuma zaɓi wanda za su je masa alƙawari ba su. Wannan shine kawai mu tsarin mu. Amma don haka mu mun riga mun san cewa al'umma Huntuwa zani yanzu ana magana ma irin sanata Ɗan Dutse, wanda zai kama wannan shi kai ana magana irin sanata Ɗan Dutse, wanda zai kama wannan labarin gaskiya da nake ba a gwamnatin Asiwaju Bola Ahmed Tinubu haɗin kai da goyon baya, ku ci gaba da yi. A kuma mu mun riga mun san cewa in Allah ya yarda, dukkanin arewacin Najeriya babu wata jiha da za ta ba da ƙuri'un da ƙaramar jihar Katsina za ta ba da Asiwaju Bola Ahmed Tinubu a wani zaɓen na 2027, domin al'ummar jihar Katsina muna tare da Tinubu, mun yi da Tinubu, mun yi da tsarukan shi, muna mashi fatan alkhairi, muna goyon bayan shi, kuma za mu ci gaba da supporting candidate ɗin shi insha Allah 2031, domin ya ida ayyukan alkhairi da ɗauko na shin hidawa a jihar Katsina da arewacin Najeriya da ma Najeriya baki ɗaya. Kuma abin da nake so al'umma su ida sani shine shi wannan bawan Allah da muke magana, Nura Khalil, saboda irin adalci da dattako irin na Malam Dikko Umar Radda, Nura Khalil ɗin nan kowa riga sun cewa takara suka yi a wata jam'iyya a zaɓen da ban gama, amma Malam Dikko Umar ɗauko ɗan Nura Khalil na cikin shi ya ba shi muƙami, yanzu haka special advisor ne. Ya ɗauko ƴan uwan Nura Khalil na jini, yanzu haka suna cikin gwamnati, ma'ana gwamnati da su duk sun baro Nura Khalil saboda adalcin Malam Dikko Umar da suna tare Malam Dikko Umar da suna goyon bayan shi, kuma kullum suna mai fatan alkhairi. So don haka Nura Khalil shi kaɗai ne. Kuma Nura Khalil alƙaramar hukumar Bakori, wallahi Nura Khalil bai da kowa. In yana da kowa kuma in gani, shi kaɗai ne bai da kowa. Su kuma al'ummar Bakori suna suna hidimar Malam Dikko Umar da. Don haka al'ummar ƙaramar hukumar Bakori da Funtua babu abin da suka ne in ba jam'iyyar APC ba, babu abin da suke goyon baya sai jam'iyyar APC. Don haka muna ƙalubalantar duk wani wanda yake tunanin suna ta Nura Khalil, mu ga suna ne wa Nura Khalil ke gare shi da waki. Kuma abin da yasa muke addu'a ma al'umma, muke cewa su ci gaba da taya Nura Khalil addu'a, shine shi ma Nura Khalil din muna tabbatar da cewa ba za a ji ko ina ba, za a gan shi a jam'iyyar APC. Duk wani ɗan uwan suna na ɗan da ya na cikin shi, jinin shi yana cikin gwamnatin nan, shi ma nan ta insha Allah ya zo ya kama mu ci gaba da kama gyaran jiha.
DW Hausa, Hausa, Hausa.